الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya wanda ya nufe mu da ganin wannan rana a wannan masallaci a wannan lokaci mai albarka, da wannan haɗuwa tamu baki ɗaya, haɗuwa ta manyan malamai da manyan attajirai da sarakuna da 'yan kasuwa da ɗaliban ilimi da sauran jama'ar gari. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya mara iyaka wanda ya nuna mana wannan lokaci da za mu halarci sallar farko ta Juma'a a wannan masallaci na Juma'a mai albarka. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala cikin littafinsa mai girma ya fayyace waɗanda suke damuwa da sha'anin masallaci da raya shi da kulawa da shi da bashi muhimmancin da ya kamata a bashi. Allah ce: inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da kyakkyawar shaida ga mutanen da suke kula da sha'anin masallaci, da cewa su ne mutanen da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, sannan ba su jin tsoron wani ba Allah ba. Allah ce tabbas waɗannan za su zamo cikin shiryayyu. Masallaci wani abu ne mai matuƙar girma da tarihi a musulunci, wanda duk musulmi ya san da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan hijirarsa, kafin ya yi komai sai da ya tanadi wurin da zai gina masallaci, sannan ya samar da masallacin kafin ma ya samar da wuraren da iyalinsa, matansa za su zauna. Wanda duk zai gina masallaci, babu shakka ya tattara alkhairi mai yawa. Waƙafi ne wanda ya ƙunshi ayyuka na alkhairi ta fuskoki daban-daban. Masallaci wuri ne da ake shelanta tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. A duk sanda za a kirawo sallah, da sanda za a yi iƙamar sallah, da kuma a cikin sallah, musulmi yana shelanta tauhidi, shelanta kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Sannan masallaci wuri ne da ake tsayar da sallah, wadda ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, wanda ita ce ginshiki a kanta komai yake tsayuwa bayan tauhidi. Masallaci wuri ne da ake ilmantar da al'umma, ake karantar da su, ake sanar da su addinin su, ake sanar da su al'amuran rayuwarsu a cikin huɗubobi da ake yi a duk juma'a da kuma darussa da karatuttuka da ake sawa. Masallaci guri ne da ake ba da fatawa, da ake sulhu tsakankanin masu rigima. A wasu lokuta ma can a baya, masallaci wuri ne da ake shari'a, ake alƙali yake zama yayi alƙalanci a cikinsa. Masallaci wuri ne da al'umma suke haɗuwa idan wani abu ya taso don su tattauna al'amuran da suka shiga da ya shigo musu. Sukan fita da wata matsaya a wannan zama da za su yi a cikin masallaci. Wuri ne na shawara, wato kana iya kiransa majalisar shura ne da musulmi sukan iya haɗuwa a cikinsa su tattauna wani abu da ya taso musu. Masallaci A da can an sani guri ne da ake ƙulla tutocin fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Saboda haka masallaci guri ne da ya tattara abubuwa da dama. Mutumin duk da zai samar da masallaci don al'umma su samu wannan ni'ima, su samu waɗannan damammaki, to babu shakka ya haɗa duka waɗannan fuskoki na alkhairi. Ya haɗa fuskar yaɗa tauhidi da kalmar Allah, karantar da al'umma, yin ibada da zikiri da ambatan Allah. Saboda haka duk mutumin da aka ce yau yana daga cikin masu hidimta wa masallatai, to wannan ya samu babban alkhairi ba ƙanƙani ba. Idan ya zanto mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi cikin mutane bakwai da Allah zai sa su a inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. To ina ga wanda bayan bautar Allah da zai yi a cikin masallatayyan kuma ya kasance cikin masu raya su, masu kulawa da su. Don haka muna taya junanmu murna da samun wannan wuri, wuri mai yalwa wanda aka samar masa da dukkan wani abin da ake buƙata masallaci ya samu, domin masallata su samu damar yin sallah cikin nutsuwa, kuma a samu damar isar da saƙonni na ilimi, na faɗakarwa, na jan hankali zuwa ga al'umma, a samu raya zukata. Don haka muna yi ma wanda ya yi wannan aiki tare da waɗanda suka tsaya tare da shi wajen wannan aiki, muna musu fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan aiki nasu, ya sa musu a cikin mizani. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara daraja a rayuwarsu, ya ƙara ba su kariya. Allah subhanahu wataala ya ƙara sabati, ya ƙara musu sabati da ƙarfin gwiwa da jajircewa akan yin aikin alkhairi. Sannan kuma waɗanda za su ja ragamar wannan masallaci wajen huɗuba da karantarwa da ilmantar da al'umma, muna musu fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya yi riko da hannunsu, Ubangiji subhanahu wataala ya datar da su ga dukkan abin da zai zama alkhairi ga al'umma. Muna kuma kira ga sauran 'yan uwa waɗanda suke a wannan unguwa da kewayenta, waɗanda za su mori wannan masallaci, da su zanto cikin waɗanda za su ba da gudunmawa wajen kula da wannan gagarumin aiki da aka yi, da tsaftar guri, da kiyaye abubuwan da aka tanada, da ba da gudunmawa gwargwadon iko. Kowane musulmi yana da haƙƙi ko akwai alhaki a kansa na ya tsaya kula da masallaci, ya kula da abin da ya shafi tsaftar masallaci. Muna ƙara addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu irin waɗannan wurare na ibada, ya inganta mana waɗanda muke da su. Masu zuciyar irin waɗannan ayyuka, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya tallafe su a rayuwarsu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan masallaci ya zama fitila ce ga rayuwar al'umma duka, ba ta nan Kano ba kaɗai, ya zama a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.